Fala yudayyi minhu lahzatan fi ghairi qurba, kar ya zamanto mutum ya tauye wato ko da numfashi guda ne ba tare da yana cikin wani aiki wanda Allah Maɗaukaki ya yarda da shi ba. Wa yuqaddimu al-afdal fal afdal min al-qawli wal amal, wato a ko da yaushe mutum ya riƙa auna lokutansa, ya auna lokaci, sai ya zaɓi abin da ya fi dacewa ya yi a lokacin, imma maganar da zai yi, imma aikin da zai yi, ya zama a kowane lokaci kana aunawa wace kalma ya kamata in faɗa kafin ka faɗi magana, wani aiki ya kamata in yi a wannan lokaci kafin ka aikata aiki. Dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam nasihar da ya yi ɗin nan cewa mu yi ƙoƙarin cin moriyar abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Akwai mutumin da idan aka ce maka Asabar da Lahadi sun zo, tunda ma'aikaci ne, dama ana kiransu kwanakin hutun ƙarshen mako, kaga sun tabbata lokuta ne na hutu. A wannan lokaci shi abin da yake yi shine abin da ya shafi sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna ba da misali a nan da cewar da a ce za ka yi rayuwa shekara 70 a duniya, a ce Allah ya baka shekara 70 ne kawai, kaga dai da yawa. Waɗannan shekaru 70 idan aka samu a kowace rana, misali a rana akwai minti 5 da ka ware saboda kallon batsa, minti 5 kaɗai, ko wannan minti 5 ka ware shi ne saboda karta, ko saboda zama majalisi na gulma. A ranar tashin kiyama, inda za ka ɗauki biro ka yi lissafi, wanda aka ba shi shekara 70 ya zama ya tauye minti 5 a rana, a ranar tashin kiyama akwai kwana 88 a gabansa a filin hisabi wanda Allah zai mar tambaya kawai akan kallon batsa. Kwana 88 a jere, saboda kana gani kamar minti 5 ne ka ware. Yau dan minti 5 na kalli batsa, ai ba laifi ba, ba ta lokaci mai yawa ba. To ai idan aka tara su, lokacin da zaka tsaya gaban Allah lokaci ne mai tsawo. Kwana 88 ana ma tambaya saboda minti 5 da ka ware a rana. Kafa bil aksar. Sannan ma ka auna da cewa mai kallon batsan minti 5 yana isansa, da wanda ke tafiya sinima minti 5 na isansa, da wanda ke tafiya shagali. Akasari za ka samu masu saɓon Allah minti 5 baya isansu. To minti 5 ya jawo maka hasara na kwana 88 a filin hisabi. To me zatanka kuma da wanda zai ɗauki kamar awa guda ko ya ɗauki minti 30 ana ayyuka na masha'a wanda ya shafi saɓon Allah. Sannan malamai suna cewa ka ƙaddara mutum Allah ya bashi shekara 60 a duniya. Allah ya baka shekaru 60 ne za ka yi a duniya. Amma sai Bature ya ce maka ya kamata ɗan adam ya riƙa samun bacci na awa 8 a kowace rana. Ya kamata ka samu baccin awa 8 a kowace rana. To don haka, a ranar tashin kiyama, idan aka tada shi, shekaru 60 da Allah ya bashi, zai taras da shekara 20 empty ba komi. Don Allah ku lura da kyau. Domin 60 ne aka bashi, ya ware awa 8 a kowace rana, awa 8 a kowace rana na shekara 60, to babu shakka sulusin rayuwar ɗan adam ne, wato kashi 1 cikin 3 na rayuwar ɗan adam ne. Idan ma akwai wanda ke ganin hakan ya dace da rayuwar mutane, to babu shakka ya saba ma nassin Alƙur'ani. Me Allah ya faɗa mana a suratu Zariyati? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Yana ba mu labarin waɗanda za a sa su a gidan aljanna, Allah ka sa mu ne. Waɗanda ake sawa a aljanna, akhizina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su. Me Allah ya faɗa game da siffansu? Innahum kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance masu kyautatawa kafin mutuwarsu, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne daga dare suke yin bacci, in ji Allah. Sai aka ce ka samu awa 8 kana shirga bacci. Shi ko Allah ya ce qalilan min al-layli. Yanzu akwai wata fasarar da za ta canza ma'anar wannan aya. Qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne daga dare suke kwanciya. Idan aka ce suna baccin rana ne, a duk littafin musulunci na duniya Babu littafin da ya ce za a yi bacci mai tsawo da rana, sai dai a kira shi ƙailula, saboda kaɗan ne, shi yasa aka yi tasgirin ƙalil. Ashe baccin rana kaɗan ne, bai kai na dare ba, to na daren ma Allah ya ce ƙalilan min al-laili ma yahja'un. Don haka lokacin da Allah ke umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, qumil layla illa qalila, Allah ke ce ma wane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka tashi bayani akan mu waɗanda muka bi Annabi Muhammad, aka yi bayanin waɗanda ke samun shiga aljanna, aka ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un. Saboda haka idan mutum ya tauye rayuwarsa yana bacci, babu shakka ba laifi ba ne a wajen Allah, amma a kiyama a shekara 60 sai a ware 20 ya ga empty. Kaga aiki ya samu, ya riga ya ci ribar wannan a duniya, ya yi huta. To amma hutun nasa bai samar masa fa'ida ba a lahira. Saboda haka su malamai, in ka duba tarihin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai, ƙoƙari suke su ci ribar hutu da suka samu. Za a huta gwargwadon abin da ba zai cutar da jikin ɗan adam ba, gwargwadon abin da ba zai cutar da lafiyar ɗan adam ba, cutarwa na haƙiƙa, ba hangen in kana bacci awa 8 nan gaba za ka shekara 60 a duniya. Wannan hange ne wanda ya shafi buri. Allah ya sa mu gane. Akwai bayanin Abdullah bin Mas'ud, wanda sahabin manzon Allah ne. In ka duba Kitabu Zuhdi, littafin al-Imam Waqi', mujallar na farko shafin 418, da kuma al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallar na bakwai shafi na 100. Abdullah bin Mas'ud ya ce, inni la amqutur rajula an arahu farigan, nakan kyamaci mutum in na gan shi yana zaune wai yana hutawa. In ji Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Nakan ji kyamar mutum in na gan shi yana hutawa. Don haka idan aka ce an samar da ƙungiyar da'awa Asabar Lahadi a fita, ba hutawa za a yi ba, kar ka ɗauka an saba ma tafarkin musulunci. Abin da ya dace kenan, ɗan adam ba shi da hutu sai ranar da ya samu kansa a gidan aljanna. Allah ya samu dace. Abdullah bin Mas'ud ya ce, laisa fi shay'in min amali dunya wala fi amali al-akhirah. Haka nan Sayyidina Umar yakan yi tsawa ga mutum ya gan shi yana aikin duniya, to a samu kana na lahira. Aƙalla harshen ka ya ta maimaita zikirin Allah da istighfari a kowane lokaci yadda ya tabbata a sunnar Annabi. La yazalu lisanuka ratuban min zikirillah. Manzon Allah ya ce kada harshen ka ya goce yana wato jike da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a ko da yaushe ka samu sarari. Kar ka zauna haka a ce kana aikin banza. Ya kamata a ce kana wani aiki, in ma wanda zai amfane ka a duniya ko kuma aikin da zai amfane ka a ranar tashin kiyama. Don haka akwai daga cikin littafai na tauhidi waɗanda suka samu karbuwa a wannan zamani, littafin Ma'arijul Qabul, littafin Alhafizul Hakami, wani malami da ya rasu a Saudi, Allah madaukake masa rahama. Yana daga cikin fitattun littafai da suke bayanin aqida ta salaf game da tauhidi, Ma'arijul Qabul, a mujallar na biyu shafin 711. Ya ce wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan mutumi, wa'azin da manzon Allah ya ma wannan sahabi, yana cewa ka ci riban abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Ya ce inna hadhihi al-khamsa, abubuwa biyar ɗin nan da manzon Allah ya ƙirga, ayyamu shababi, kwanakin ƙuruciya, wasihhati da lafiya, wal gina da wadata, wal faragi da hutu, wal hayati da rayuwa ita kanta. Sai ya ce hiya ayyamul amali wat ta'ahubi wal isti'dadi wal istiksari min azadi. Kwanaki ne da Allah ya baka ka yi shiri, ka yi tanadi saboda tara tsaraba, wato guziri wanda zai kai ka lahira ka samu makoma mai kyau. Faman Fathul amalu fiha, wanda ya yi sakaci har aka rasa aiki a cikin waɗannan abubuwa guda biyar, lam yudriku inda maji'i abudadiha, ya ce idan saɓanin su ya zo ba zai samu damar yin su ba. Misali, Allah ya baka ƙuruciya baka yi amfani da ita ba, idan tsufanka ta zo ba za ka iya ba. Allah ya baka lafiya baka yi amfani da ita ba, idan cuta ta zo maka baka iyawa. Allah ya baka wadata baka yi amfani da dukiyan nan ba, idan talaucin ya zo baka iyawa. Haka Allah ya baka hutu baka yi amfani da shi ba, idan ka rasa hutun baka iya samun alkhairi irin wanda da a ce ka yi ƙoƙarin samu lokacin kana hutu zaka samu. Haka idan Allah ya baka rayuwa Baka yi amfani da ita ba, to bayan mutuwarka baka samun alkhairin da ake samu lokacin ana da rai. Sai ya ce wala yanfa'uhu tamanni, sannan buri ba zai amfane shi ba. Buri bai amfanar da ɗan adam. Don haka damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita. Fa inna ba'da kulli shababin harama, bayan ƙuruciya dole tsufa zai zo, ba maganin da zai hana wannan. Duk wanda ya ƙuruciya to zai kai ga tsufa in bai mutu ba. Sannan ya ce wa ba'da kulli sihatin saqama, bayan kowane lafiya, idan aka ce wani ya samu lafiya, to bayan lafiyan cuta tana zuwa. Wa ba'da kulli ginan faqra, bayan wadata da Allah ya bama kowane ɗan adam talauci yana zuwa, da ya so da yaƙi. Duk dukiyar da Allah ya bama ɗan adam, wallahi akwai ranar da zai koma talaka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa ba'da kulli faragin shugula, bayan hutun da Allah ya baka ɗawainiya tana zuwa. Wa ba'da kulli hayatin mauta, bayan rayuwar da Allah ya baka mutuwa tana zuwa. Faman farraqa fil amali ayyama shababi lam yudrikhu fi ayyamil harami, wa man farraqa fihi fi awqati sihha lam yudrikhu fi awqati saqami, wa man farraqa fihi fi halati al-ghina falam yanal al-qurba allati lam tunal illa bil ghina lam yudrikhu fi halati al-faqri. Don haka wanda Allah ya bashi waɗannan lokuta dama, idan bai yi amfani da su ba har lokaci ya wuce, sai ya ce haihata haihata, to kai kam kayi bankwana da samun wannan albarka da ake so a ce ka samu. Wahila bainahu wa baina zalika, shine Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul mu'minun, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har ga mutuwa ta zo ma ɗayansu, kala lokacin da yake cewa rabbir ji'uni, ya Allah ka mai da ni duniya. Sai mutuwa ta zo, ɗan adam ya ce Allah ka mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ko na yi aikin ƙwarai wanda na yi sakaci ban yi ba. Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. A gabansu akwai shamaki har zuwa ranar tashin kiyama. In aka ce wane ya mutu, to fa shikenan, ba yadda za a yi wannan ya dawo duniya. Allah maɗaukaki ya zo ya kawo ƙarshen.